Ana ganin cewa ba a baiwa matasa ko kuma ba a baiwa matasa isasshiyar dama wajen shiga harkokin siyasa, tattalin arziki, diflomasiya da kuma bayar da shawarwari ko dabarun samar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa. Al'amarin da masana ke ganin wani ƙalubale ne ga ci gaban al'umma, kasancewar matasa su ne ginshiƙin ci gaban kowace ƙasa. Wani matashi kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum, kamar Kamba Salisu Ditol, ya bayyana cewa akwai dalilin da ke sa ba a baiwa matasa damar shiga tafiyar da dukkan al'amuran ƙasa yadda ya kamata, duk da irin gudunmawar da za su iya bayarwa.
Wato yanayi ne ya juya yanzu ba a ba matasa dama, domin matasa idan aka ba su dama su suke kawo ruɗani na duniya. Sai kuma abin ya juye yanzu, idan kika duba za ki ga manyan shugabannin duniya duk ba matasa ba ne, shekara 70 ne. Putin na Rasha shekararsa 70 da wani abu, Donald Trump shekararsa 70 da wani abu, za ki ga na China ma haka. Idan kika duba za ki ga waɗannan mutanen masu shekaru su suke kawo ruɗani ma a duniya. Ko yanzu idan kika dawo Afirka za ki ga waɗanda suke shugabantar Afirka duk ba matasa ba ne, banda Basiru Faye da aka samu a Senegal. Kuma shi matashi kamar ruwan gulbi ne, ba a tare masa ƙofa. Idan an tare masa to za ki ga cewa abubuwa da dama za su iya faruwa, saboda me? Shi matashi dama duk abin da aka sani su ne suke ba da gudunmuwarsu. Amma mu a Najeriya za ki ga matasanmu gaskiya ba a yi da su, ba a jansu a jika. Sabida za ki ga da su ake yaƙin neman zaɓe, su ne jami'an zaɓen, su ne kuma suke kafa suke tsarawa a wajen zaɓen, su ne za ki ga su ne agent, su ne delegate na zaɓen, su ne duk wani abu da za su yi za su kawo shi wanda ya ci zaɓe wannan ƙuri'ar tasa. Amma ƙarshe sai ki ga cewa an ba su da kuturin bawa. Wannan abun mu muna ganin matasan ne ba su shirya karɓar mulki ba, tunda sun fi kowa yawa, su ne kaso 70 a cikin al'umma. Kuma shi matashi da kike gani sai ya mai da kansa a matsayin wanda zai iya tukun zai zama. Shi yasa za ki ga harkar ta'addanci ta yi yawa, saboda matasa sun fi ɗiban munanan ayyuka suna samarwa.